بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، قرة العيون وحبيب القلوب وبهجة الأنفس. اللهم لا تفتنا بعده وارزقنا تمسك بسنته، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan sallama ga yan uwa musulmi, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai. Kuma Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimaka musulmi da musulunci da ni'iman da musu. Maluma, sarakuna, attajirai ko kuma almajirai da sauran musulmi bayin Allah. Allah nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya. Allah nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. Allah da hikimarsa da yardarsa ya sake kaddara saduwa da yan uwan musulmi a daidai wannan lokaci mai albarka a wuri maɗaukaki, domin ci gaba da tunatar da kanmu da yan uwa addininmu. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala, inda za mu kuskure gafarta mana, inda za mu muwafaka ba domin ilimin mu ba, ya ba mu ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. A yau Allah kama ranar Talata, 28 ga watan 2, hijira na manzo alaihi salatu wassalam shekara 1416, shi daidai da 25 ga watan 7, miladiya na Annabi Isa alaihi salam shekara 1995. A nasiha namu na yau, tahziri an zina, wato tsawatarwa ne akan zina, domin irin matsayin muninta da kuma koman mai yinta. Allah bayyana mana matsayin illa da ke tare da zina da kuma irin katangan da ke tsakanin masu imani da zinar, domin mutum ya tabbatar da cewa in yana yin zina to ya ƙoƙari ya bari, domin har in ya mutu yana yi to zai zama ba mai imani ba. An yi wa manzo alaihi salatu wasalam sharrori masu yawa ƙwarai, amma gaskiya ba taɓa gabacin ran manzo alaihi salatu wasalam da bakin ciki da ya nuna a fili ba kamar lokacin da aka ce matarsa ta yi zina, ba don komai ba sai don sanin muninta da kuma komai mai yin. Sai za manzo alaihi salatu wasalam a wannan lokacin sai da ya ce, wannan makiyin musulunci ya cuce ni, ya cutar da ni, har yanzu aka yi da gidana yana cutar da iyalina. Yana nufin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, don ba wani lokacin ne farkon sharri daga musulunci daga Annabi alaihi salatu wasalam ba. Ya sha yin sharori masu yawa ga addini da shi Annabi kansa, amma da abin ya kai ga har an ce iyalin Annabi sun yi zina, to Annabi ransa ya bace ƙwarai, wadda abu ne wanda yake tsaye gunguma ne na wato munafukai. Amma kaga lokacin manzo alaihi salatu wasalam Allah bai yi wahayi cewa an yi ba, kuma Allah bai ce ba a yi ba. Shi yasa Annabi lokacin bai iya zartar da komai, ba zai ce ba a yi ba a ce na kare iyalinsa ba, ba kuma zai iya tabbatarwa ba. Wannan ya sa manzo alaihi salatu wasalam ya ɗauki iyalinsa ya kai ta gidansu, wato ma'ana gidan ubanta Sayyidina Abubakar. Sai lokacin da Allah ya sauko da wasu ayoyi na bara'a wanda ya kuɓutar da Aisha da wannan bawan Allah Safwan. Wannan dai bayani ne akan tsoratarwa. A wannan suran farko Allah madaukakin sarki ya nuna mana matsayin wannan sura, musamman wannan suratul Nur. A farkon suran, a farko Allah tabaraka ta'ala ce: Bismillahir rahmanir rahim, Suratun anzalnaha wa faradnaha wa anzalna fiha ayatin bayyinatin la'allakum tadhakkarun. Allah ce sura ce wanda ya saukar da ita. A wannan nunin cewa anzalnaha bai nuna nunin jami'i, wannan nunin azama ne, domin Allah ce mu bai nuna shi da wani ne. Wannan uslubi na nuna Allah mai girma ne. Shiga ko da ya zo da sigan jami'i, ka iya fasara shi da ifradi, domin Allah shi guda ne. Allah ce sura ce wadda muka saukar da ita, yana nufin shi kansa shi zati. Wa faradna kuma ce mun farlanta sunan surar, wato yani an wajabta yin aiki da ainihin abin da surar za ta karantar ga duk mai imani. Wa anzalna fiha ayatin bayyinat, Allah ce muka saukar da ayoyi wadda suke yin bayani akan abubuwan da suka shafi musamman sharrin zina. La'allakum tadhakkarun, Allah ce domin ku azantu ne kuma gargadu. A Allah ce azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldatin wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi. Shi ka harfu shar in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. A Allah madaukakin sarki ya ce azzaniyatu mazinaciya mace, wazani da mazinaci namiji, har aka tabbatar da an samu shaidu guda huɗu sun tabbatar da sun gansu suna zina. Ba cewa an gansu sun shiga daki sun rufe ƙofa ba, a'a, wannan ba shine cewa an yi zina ba. Ba ka iya kawo wannan a musulunci ya karbu cewa na ga wani da mace sun shiga daki sun kulle ko sun kwana a cikin ɗakin tare, wannan bai hukunta hukunci zina a kansu. Sai ka tabbatar da su tsirara gashi a kanta kuma ga azzakarin sa cikin farjinta, ka gani, ka kira mutum huɗu su zo su gani, tabbatar da i haka din ne. Kuma su duka ba kuma za a kira su hudun ne gaba ɗaya ba zo lokaci da ba, a'a, aka ce ɗaya ɗaya ne, kawo wannan ya zo ya gani, in ya tafi ka kawo wannan ya har su hudun. In kuwa an kawo mutum uku sun gani, na hudun ya zo an gama an tashi, to bai tabbata ba. In an kai ƙara dukan hukun samu bulala. Wannan duk da Allah kare mutuncin mu ne da kuma dai wato rufa mana asiri. A shine Allah ce in aka tabbatar da shaidun sun tabbata cewa i an yi zinan, kuma shi zama wa'annan mazinatan shi da ita ba su taba aure ba, to fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, abu lali kowanne daga cikin su bulala ɗari ɗari, shi namijin a masa bulala 100, ita ma a masa bulala 100. Wannan shine azaba na mazinata wanda ba su aure ba. In kuwa a'a mutunai ne, wato ma'aura ne, ma'ana suna da aure, ko kuma a'a sun taba aure, duk ɗaya ne. Yana da mata ko kuma ya taba aure amma ya saki matar, yana nan matsayin musulmi. Ko tana da miji ko ta taba aure, auren na ta mutu, ita ma tana nan musana. A in ma'auran ne, to nan ba hukuncin bulala ba ne, rajamu ne, nan jifa ne har a mutu. Wato za a haka rami ne a sa su ciki da shi da ita, wato zurfin rami ya kawo su iya wuya, kansu kawai za a bari a waje, kan za su jifa har su mutu. Wannan shine hukuncin mazinata wanda suka yi aure ko suka taba aure. To Allah sai a musu bulala in ba ma'auran ba ne, bulala ɗari ɗari. A sannan lokacin musu bulalan Allah ya ce wala ta'khudhukum bihi ma ra'afatu fi dinillahi, kada a samu wani jin tausayi ko kuma wani jin kai gare su cewa a'a ai wa'annan an musu bulala za su mutu, ko kuma a ga girman mai sha ce wannan ai babban mutum ne, bai kamata a masa wannan wulakanci ba ko kaɗan. Allah ce in an masa wannan ya tabbata, to ku mahukunta shugabanni tilas ku zartar da wannan hukunci in kuna da imani. Kowane ne, duk matsayin mutum in ya wuce gona da iri ya saba wa Allah, to ba a gani matsayinsa kuma lokacin matsayin Allah mai imani ke gani, tunda bai ga matsayin Allah bai saba wa Allah, to shi fa lokacin bai da wani matsayi kuma. Kowane irin matsayi ne da shi matsayin ya rushe, in ma na girma ne, in ma na tausayi ne. Baka fi Allah tausayi ba, ya ce ka ji tausansa. In ma a bulalan za a masa ya mutu, sai dai ya mutu. Ana masa bulala an kai 80 an ga kusa mutuwa, ce a'a bari a yi masa ya mutu dole, in ji Allah tabaraka ta'ala. Don ko jifa ne dama sai ya mutu ko kuma sai sun mutu. Allah ce kada ku ji tausayin su kwata kwata, domin a addinin Allah haka Allah hukunta, shari'a kenan ta Allah. Ashe kaga in ana hukunci irin na musulunci, masu cewa a yi zina ba laifi, me ya kamata musu kenan? Domin akwai masu cewa a yi zina amma kada ya ciki ne.
Har ana son a karanta da mutane a ilimi yadda za a yi zinan, har ana son a farlanta shi ga al'umma. To kaga waɗannan matsayin su ne ya kamata a musu, su sun halarta zina, kisa kenan, domin su zama kafirai kenan. In ma musulmi ne ya amince da wannan, ya kafurta, domin halalta haramun kafirci ne. Kowane irin musulmi ne in ya yarda da wannan cewa eh, gaskiya ne, an mata suna yawan ciki, in aka yarda da wannan dabara wanda za a karanta da su za su yi zina amma ba za a yi ciki ba, yayi daidai, babu laifi, wannan kafiri ne, ya kafirta. To wannan shine abin da za mu yi hatara da shi, da irin sharrin kafirai da suke shigo mana da wasu abubuwa, wai ana ganin ci gaba ne, ci baya ne ga addini da musulmi. Shi za Allah ka harfu shar ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ba za ku iya zartar da abin da Allah ce ku zartar ba daidai da yadda Allah ce ai ba, sai in kun zama masu imani da Allah da ran tashin kiyama. Amma Allah ce lokacin za a musu wannan bulalan, wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Kada a musu bulalan a ɓoye, ya zama an kebanta su ne wani guri wanda ba mai ganin su a yi musu. A'a, a zo da shi, a zo da su fada ko kuma wani babban fili, a gayyato jama'a musulmi masu yawa gwargwadon hali su zo su gani, don ya zama nakalan gare su, ma'ana zama aya ga wanda su ma suke gani, kada su ma su yi da za a musu haka. Wannan na nuna mana zina ta yi muni ƙwarai. Ka dubi mutunci irin na dan adam da mutunci irin na musulmi, amma Allah ya yarda a masa bulala a fili. Allah ya yarda a masa bulala a fili. Ba a ce a yi masa bulala a fili don yana namiji, ita mace a kai ta gefe a masa wuri ba, a'a, su duk za a taru a gani yadda za a musu bulala. To malama suka ce nan ma mata na iya zuwa, ba maza kaɗai ba. Mata za iya zuwa, maza za iya zuwa, sai dai mata sa zo da shiga irin na musulunci su tsaya gefe ɗaya, maza ma su gani. Domin hukunci tsakanin mutum biyu ne, za a yi wa namiji bulala, za a yi wa mace bulala. Domin ana son a tsawatar da namiji kada ya zina, ana son a tsawatar da mace ita ma kada ya zina, za zo ka gani, in ji Allah. Na farko kenan. Sannan Allah ya ce tabaraka ta'ala ya ce azani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan. Azani, Allah ce mazinaci namiji, la yankihu, ba zai yi zina ba. Ko daga malama da dama suka fassara wannan aya iya fahimtar su, wanda akasarin malaman sunna suna ganin ba haka fassarar take ba. Domin wasu malama sukan ce azani la yankihu illa zaniyata, wai mazinaci bai aure shi mazinaciya. A wasu ya suke in mutum mazinaci ne, in zai aure je ne mazinaciya aura. Wannan gaskiya ba haka ayan suke nufi ba. Wasu kuma sukan fassara cewa duk mazinaci, ko ya yarda ko bai yarda ba, ko yana so ko bai so, matarsa ma mazinaciya ce. Wannan gaskiya ba haka Allah ke nufi ba. Domin akwai mazinata wanda matan su ba sa zina, akwai kuma wasu matan za su munafunci mazan su, amma mazan ba sa zina. Ina fata fahimta. Domin kalmar nikah a cikin Larabci wani abu ne wanda yake lugha, wato an ce an nikahu fi lugha shine dukhulu shay fi shay. A nikah shine shigan wani abu a cikin wani abu. Wato ma'ana shigan zakari cikin farji shine nikahu a Larabci, lugha kenan. Sai dama shine aure. Sai za aka ce duk mutumin da ba zai iya sunna da mace ba, ba zai aure ba. Shi a wurinsa haramu ne ya aure. Komin kuɗinsa, komin malatarsa, in Allah ya jarabce shi da rashin mazakuta, zai hakura da wannan jarrabawa. Wannan iya duniya ne, in ya koma ga Allah da imani zai zama lafiyayye. To shi ba daman ya aure ba zai iya jima'i da mace ba. Ainihin auren kenan jima'i. Shi za duk abin da zai biyo baya wasu abubuwa ne wanda yake ba su kai wannan ba. Shi za ana iya haƙuri da komai in ba sabon Allah ba, ba za a iya haƙuri da wannan ba. Shi za malama suka ce an-nikahu fil lugha dukhulu shay fi shay. Aure shine shigar da wani abu cikin wani abu. Yasa tun da haka ne ana iya yin nikaha wanda take halal, shine masu ya sadu da matansa ta hanyar aure ya biya sadaki. Ana iya yin nikaha ta hanyar zina. Mutum na iya soma azzakarin sa cikin farjin mace ba ya biya sadaki ba, in ma matan wani fasika, in ma karuwa, in ma dai wanda dai za a iya da ita. Yasa malama suka ce ainihin abin da Allah ke nufi da wannan aya, mazinaci ba zai yi zina da kowace mace ba sai mazinaciya, domin mumina ba za ta yi zina ba. Yasa an mutum mazinaci ne, da wa zai yi zina? Shi ya samu ya uwarsa ma mazinaciya. In ko ba mazinaciya ba, aw mushrikatan, ko kafira. Ga Allah mu dubi wannan, sai Allah ya gwama kafirci da zina a nan. In mace ce musulma misali, tana sallah, tana ayyukan addini, to ba za a yi zina da ita ba, shin tana mazinaciya. Ita ma mazinaciya ce, sa da yarda. In ko ba ita ba, to ba a wuce nan a cikin musulmi, domin in ba mazinaciya ba, wacce ba mazinaciya ba a musulmi ba za ta yi zina ba. Sai a ina? A mushrikatan, shi kafira. Domin ita kafira in Tana da miji, ba ta da miji, ya take duk ɗaya ne. A to ta saba wa Allah kuma ke magana ta saba mijinta. Wanda ta kafirce ta ce ba za ta bauta wa Allah ba, don tana da miji ta je wani azumi da ita, wani abu ne. Ya laifin an kasa kafirci kashi miliyan, wanda ya rabi na. Tunda kafiri bai da doka. In ka ji an ce kai kaza ka bar kaza, kai da kai ake musulmi. Shi kafiri abin da ke masa kyau ko Allah bai so shi zai yi. Abin da bai so ko Allah na so shi zai bari. Wannan kafirci kenan. Shi ko musulmi mai imani, abin da Allah ke so ko da shi ransa bai so, zai so abin ya yarda da shi kuma yi shi. Imani kenan. Shi mumini ko abin da Allah bai so, ko min so da yake wa abin, zai hakura ya bar abin. Imani kenan. Wannan shine bambancin musulmi da kafiri. Yasa ita kafira ana iya yin zina da ita duk sanda ka ga dama. Yasa ka ga mazinaci in ba mazinaciya ba sai kafira. To nace wazaniyatu, ita ma mace mazinaciya, la yankihuha, ba mai zina da ita illa zani, sai mazinaci namiji wanda yake aikin sa kenan zina. To shine zai fadawa mace ita ma mazinaciya. Aw mushrikun, ko kuma kafiri. Domin ana samun matan musulmi su je su yi zina da kafirai, ba ana samu ba? Yasa Allah tabaraka ta'ala ce ita ma mazinaciya ba za ta yi zina da kowa ba, in ma musulmin ne to shi mazinaci. In ko ba musulmin ba sai kafiri, ko yana da mata ko bai da mata, oho, shi ba abin da dame shi. Shi da ma a wurin da zina ba laifi ba ne. Wanda kafirci bai zama laifi a wurin sa ba, ana maganar zina. Wanda shirka bai zama laifi a wurin sa ba, wace maganar zina kuma? Yasa Allah ƙarshe ce wa hurima zalika alal mu'minin. Wannan kan an haramta shi ga masu imani, ma'ana masu zina ba za su yi, masu imani ba za su yi zina ba. Wa hurima zalika alal mu'minin. Zina haramun ne ga masu imani. Zuwa ke zina kenan marasa imani. Ya Allah tabaraka wa ta'ala. Ashe kaga wannan ke nuna mana zina muguwar aba ce. Shin malama suka ce wa ake ce ma mazinaci ne? Shin mutumin da ya zina shine mazinaci ko kuma a'a wanda ke yi? Sahabbai sun tambayi Manzo alaihi salatu wasalam suka ce, ya Rasulullahi, a yazni al-mu'min? Shin zai yi a ce mutum na da imani kuma ya zina? Yana da imani amma kuma ya zina, zina yiwa? Yace in galaba shaytan. Annabi ce in shaytan ya rinjaye shi. In shaytan ya rinjaye shi zai iya yin zina, amma ba zai zama dabi'arsa kullum yana yi ba. Bayan yayi zai yi nadama, ba zai sake ba. Suka ce ayatu mu'min, shi mu'mini zai sata? Haka mai ce in galaba shaytan. Yace in shaytan ya rinjaye. Amma in ya gama zai sake nadama ya maida wa mutane kayan su. Mai imani kenan. Bai yiwa ka saci kayan mutane ka riƙe kuma ka ce ka tuba kana da imani. A ƙarya ke yi. Da kayan mutane a hannunka, in ka yi imani sai ka maida musu kayan su. Ka sace mana kuɗi, in ka imani ka dawo da su. Yawwa. Amma ko ka tuba Allah ba zai karɓa ba. Ka je kuɗin mu, ka je Turai, ka buɗe kamfanoni kana kashewa, sannan ka zo ka ce ka tuba, a wannan ƙarya ne. Wallahi Allah ba zai gafarta, wuta za ka shiga. Da ka imani ka dawo da kayan mu, akan sunan ka kawo miliyoyin duk a mu ci gaba da aiki, yawwa. Da kowa kowa shiga, ko gwamna ne, ko shugaban kasa ne, ko minista, wallahi kowa yi. Bai yiwa ka ce don ka gama aiki ka koma gefe ka zauna ka saci kayan mutane ka ce kana ka tuba, yanzu kai mutumin kirki ne, fara ayyukan kirki, aiki banza kake yi. Tun da abin da ne sai ka dawo da shi. Amma wanda aka ce za a gafarta wa shine mutumin da ya yi laifi, ko sata ne ko ma wani abu ne na haƙƙin jama'a. Amma sai dawo ya nadama ya gane kurinsa, ya tuba tsakaninsa da Allah. Lokacin da ya tuba bai da abin biya. Kuma Allah san niyyarsa ba shakka yana da imani in ya samu abin zai biya, sai bai samu ba. To malama suka ce wannan ana ganin Allah zai yafe masa, biya masa. Ina fata an fahimta. Kan mutum ne wanda ya ci bashi bai samu ya biya ba har ya mutu, amma yana ƙoƙarin ya biya bai samu ya biya ba. To wannan ana ganin bai shiga wancan hadisi ba. Dan manzo sallallahu alaihi wasallam na cewa duk mutumin da ya mutu da bashi a cikin kabari a daure shi. Yaran da aka biya masa bashi sa sannan a kwance shi. Ko liman ko liman guri. Wannan hadisi ya tabbata, annabi ce ko da zai mutu ya dawo, ya sake zuwa ya mutu ya dawo. Sai bayan ya mutu ba biya ba. To ashe wannan ke nuna mana bashi illa ne. Amma malama suka ce to wancan ma shiga, misali wanda yake lokacin da zai mutu ko kuma kafin ya mutu ya yi ta ƙoƙarin ya samu, Allah ya jarabce shi da wasu hanyoyi bai samu ba. To malama suka ce wannan ba zai shiga cikin wancan ba. Eh, wannan Allah zai biya masa. Amma wanda yake samun kuɗi maimakon ya biya mutane, shi ya kama harkokin gabansa. Ana bin sa 10,000, ya samu 20,000, sai ce bari je aikin ya samu 40,000 ya zo biya. Ana bin sa 100,000, ya samu miliyan 1 bai biya ba. To wannan in ya mutu kan ko shekara 100,000 za a yi kafin a tashi kiyama a daure ki. Wannan dan kurkuku a kabari, sai na ji lahira za a kwance shi. Allah tsare mu. To.
To shine Allah tabaraka ta'ala ya nuna mana a manzo alaihi salatu wasallam, afwan, ya ce mu'mini zai iya sata in shedan ya rinjaye shi, amma ba zai zama sana'ansa ba. Suka ce mu'mini zai ƙarya? Nan dai annabi ya ce a'a, ya ce mu'mini ba yin ƙarya. To kaga fa ƙarya illa ce fa kenan. An ce zai iya yin zina, zai iya yin sata, amma fa bai zai yi ƙarya ba. To Allah tsare mu da ƙarya. A wannan dai suna nuna mana matsayin illar zina ne. In muka dubi wasu ayoyi kuma, domin laifin da Allah bai gafartawa shirka kadai a wata aya. Amma akwai wata aya da kuma Allah ba mu laifuka guda uku, ya ce in an ka shiga wata ana yin su ba a fita. To bari mu fara da inda ba a fitar tukuna kafin mu zo nan. A inda Qur'ani ke da wuyan fahimta kenan, malama suke iya ƙoƙarin su, domin akwai nasikh wal mansukh, akwai kuma wanda yake dama kowace mukallada ne da kanta. Akwai aya da take shafe wata, ma'ana hukuncin zai shafe wancan, kamar hukuncin zina da wasu hukunce-hukunce, kamar hukuncin giya, a wasu ayoyi sun shafe wasu. Amma a wannan wata ba ta shafe wata ba, malama su yi ba ne kamar da za a yi bayani gwargwadon hali. Allah ya siffata wasu bayi da wasu siffofi kaman guda biyar a wasu ayoyi, sannan yin nufi ya faɗi ayyukan da ba za su yi ba, amma masu imani. Farko Allah ya ce wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idza khatabahum jahiluna qalu salama والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. To, wannan sifofi ne na masu imani Allah ya jero. Allah farko, Allah tabaraka ta'ala ce bayin Allah na ƙwarai masu imani su ke tafiya a duniya, wato ma'ana suna rayuwa a cikin duniya wato da tawazu. Suna tafiya suna rayuwa a cikin duniya da tsoro, ba su sakewa, haunan kenan, ba girman kai, ba sakewa, ko yana da kuɗi, ko yana da ilimi, ko yana da sarauta, duk rayuwarsa yana taka tsantsa da Allah domin bai san matsayinsa ba tsakaninsa da Allah. Masu imani kenan. Iliminsa ba zai sa ya ɗauka ya fi kowa bai ta gadara ba, domin masu ilimi suka shiga wuta. Kuɗinsa ba zai sa ya gadara ba ce yana da kuɗi ba, masu kuɗi nawa suka shiga wuta. Sarautarsa ba zai sa ta gadara ba, yana ga iya kowa komai, masu sarauta nawa suka shiga wuta. Isa bayin Allah in dai masu imani ne, duk matsayin da mai shekai yana taka tsantsa da rayuwa, shine hauna. Ba girman kai, bai nuna ya fi kowa, bai nuna isa. Duk wani isa da wani matsayin da ke da shi a duniya, in ba a lahira ka samu ba, aikin banza ne. Yasa mai imani duk matsayin da yake da shi yana tunanin ya zai gama da Allah. Allah ta idza khatabahum jahiluna qalu salama. Ko da wani mutum ya zo tunzura su ko kuma ya fusatar da su, to ba za su yi fushi ba. Ma'ana yana da matsayin da in an ci masa mutunci yana iya ɗaukar matakin da duk zai iya ɗauka. To sai haƙuri ba don komai don Allah, domin kada ya tashi ɗaukar banza ya wuce abin da aka yi masa, Allah ba zai bashi ba. Ba zai mutum ya zo ma mari ɗaya, kai mari biyu, ka ce ka rama ba. Ba zai yi ba har abada. Sai Allah ya ɗau fansan mari ɗayan nasa da ka kara masa ya zama biyu. Haka ko abubuwa suke. Za su da dama za ga mutum mai iko ne, mutum mai kuɗi ne, kai baka san shi ba. Amma za a yi masa wani abu ya haƙuri, ba bai iya rama ba ne, tsoron Allah da imani kenan. Idan Allah ce waɗannan masu wannan matsayi, ko da jahili ya musu wasu maganganu ko zagi ko izgili, to sai su ce salama, Allah baka guri a zauna lafiya. Mu rashin hankali da tashi hankali da fitina ba namu ba ne. Wallazina yabituna li rabbihim sujadan wa qiyama, su ne masu kwana da tashi da sallah, su wuni da sallah, su kwana da sallah da'iman, sallah ba za ta tsere musu ba, da dare tashi na bilbilu domin neman yardan Allah. Kuma ci gaba da addu'ar da suke kullum, yaquluna rabbana asrif anna azaba jahannama, suna cewa ya Ubangijinmu ka karkatar da azaban jahannama ga barin, domin azaban jahannama kan gaskiya bala'i ne. Yasa mai imani kullum kan yana roƙon Allah na tsere shi da azaban wuta. Inna azabaha kana gharama, domin azaban jahannama kan to babu shakka kaman bashi ne. Eh, dole sai yadda ka san in ba ka biya bashi ba, ba ka da zama lafiya, to azaban jahannama kaman bashi ne. Ka ci bashi jahannama, ko yaushe za ka biya, ka shiga ciki. Inna azabaha kana gharama kenan. Yadda ka san ka ci bashi za ka biya, to la ka san ka ci bashin jahannama kuma ka shiga ciki kenan. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Allah tabaraka ta'ala ce lallai ita jahannama ta munana a ce ita ce mazauni ko kuma tabbata, a ce nan ne mutum zai zauna tabbata, gaskiya ya muni. Wallazina idza anfaqu, Allah ce masu imani su ne wa'anda suka tashi ciyarwa, ma'ana in za su fita kuɗaɗen su ciyar, lam yusrifu, ba sa barna. Da wuya Kaga mai imani ya da kuɗin sa ya ciyar ta hanyar haramun. A'a, Allah ce lam yusrifu, ba sa israfi. Mazinaciya ba sa cin kuɗin su, mashayi bai cin kuɗin su, maroki bai cin kuɗin su, da sauran abubuwa miyagu. Kai ko a wurin abinci ma baya barna. Ba zai ci abincin da ya fi ƙarfin cikinsa ba, ba kuma za a dafa abincin da ya fi ƙarfin gidansa ba a kwashe su a je a zubar ba. Duk tasrifi ne. Ba zai shiga wurin wanka ba ya ba da ruwa kusan drum guda. To wannan duk tasrifi ne. A iya gane wannan. Ko alwala mutum ya cika katon buta ya je ya zubar, tasrifi ne. Allah ce masu imani ba sa israfi, ba sa barna a wurin ciyarwa, shine ba za su ciyar da kuɗin su inda Allah haramta ba. Walam yaqturu, kuma ba sa ruwa. A ce fi sabilillahi suna da hali, a'a, komin kankan abin za su mika domin neman yardan Allah, kuma su nemi Allah ne ka musu. Lam yaqturu, ba sa ruwa, suna da kuɗi sannan kuma sai ga aikin alkhairi ya tashi su zuke. A'a, ba masu imani ba ne wayannan. Domin za Allah ce fa amma man a'ata wa taqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra, wa amma man bakhila wa istaghna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra, wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Allah ce wanda suke da kuɗi masu imani suka ba da abin da Allah ke son a bayar a wurin taimakon addini da yan uwa musulmi, suka kuma gaskata ainihin abin da za a ba su shine aljanna. Allah ce to Allah zai sauƙaƙa musu ainihin sauƙi, duk wahalar da aka shiga da aka musu da sun samu sauƙi, ba aiki ba kaza ba kasuwa. Amma masu imani masu taimakon addini to rayuwarsu daban take ko irin duk wahalar da aka shiga. Wannan Allah ya faɗa, kuma duk mai imani mai kuɗi ya jarraba ya gani. Duk sanda aka ce fi sabilillahi ka bayar dan Allah, to wallahi duk duniya a shiga wahala banda kai, inji Allah. Wannan Allah ne faɗa. Fasan yasiruhu lil yusra, za mu sauƙaƙa masa, Allah ce da saukin mu. Taysirul aziz inda Allah yasiru. Sauƙaƙa abu, duk tsananin abu a wurin Allah sauƙaƙa shi ba wani abu ne a wurin Allah. Sai Allah ce waɗanda kuma ko kuma wanda ke da kuɗi amma yayi rowa, ma'ana shine aka ce fi sabilillahi ki bayarwa. Kaga wannan kin bayar wannan kazzaba bil husna ne, kamar ya karyata abin da za a bashi. Domin in ko ba haka ba, a nan duniya me yasa ake neman kuɗi ba, me yasa ake kasuwanci don riba? Zaka sai abu na ₦100 ka sai 150, komai don a ƙara riba ne. To me yasa in Allah ce ka bayar zai baka riba, ka ce ba za ka bayar ba? Ka karyata abin da za baka kenan. Sai za an ka ce fi sabilillahi kana da abin bayarwa baka bayar ba, ko baka ce ka karyata ba, shedan ya sa ka karyata. Kama yasa Allah ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. In an ce fi sabilillahi, shedan ya ce kada ka ba da ya kare, ka je ka bai arniya, ka je ka ba maroki, ka shi giya ka ba arni, ka je ka shiga mota, ga sunan dai. Don bai yiwa kana da kuɗi a bar su haka nan ba taba su ba, imma khairan wa imma sharran. Idan Allah ce amma in ko ya samu kuɗin ya tara, ko bai yi kyautan ba, bai taimaka wa addini ba, bai taimaka wa yan uwa musulmi ba, fa sun yasiruhu lil usra. Za mu sauƙaƙa masa hanyar samun kuɗi, amma za mu tsananta masa ƙarshe, in ji Allah. Zai kuntatu kafin ya mutu, lahira kuma ga azaban wuta. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Allah ce kuɗin sa ba zai wadatar da shi ba sai da za ka kai shi wuta. Domin ba maganar kuɗi ake ba, yawma la yanfa'ul malu wala banun illa man ata Allah qalbin salim. Shikenan, yasa ba kuɗi ake magana ba a lahira, imani. To muna magana akan masu ciyarwa ne da kuɗaɗen da Allah wadata su a wancan ayoyin. Allah ce ba sa rowa a gurin taimakawa addini da yan uwa musulmi. Wa kana baina zalika qawwama. Tsakanin barna da taimakawa nan suke, ba sa barna ko ba sa rowa. To me suke kenan? Alkhairi ko? Bai yi barna ba ko bai rowa ba, a ina ba da shi? Wurin alkhairi. Sai Allah ce wa kana baina zalika qawwama. Ba sa rowa, ba sa barna, suna ba da inda Allah ce a bayar. Amma maroki kan da zai shekara 1000 yana wani dan wani jikan kaza da kaza, oho, ya yi kidi har kalamun na zai fashe ba abin da mai wanda baka yi rowa ba kai imani. Na zo na ce haba wannan alhaji ana ta roƙo wani irin guminci kusan 10 na ta gumi na ta ƙoƙari ko ma idan wawaye ne. To ka gani ai mai imani kenan ba zai wawaye ka ba ai, tunda ba aikin naka ce kai kenan ba. To wannan bai rowa ba. Ko kuma kafi ya gayyace ka baka je ba, baka yi rowa ba. Ko kuma da muka taimaka wa coci ko ba taimaka wa wata gidauniya ta irin wannan family support program, wannan baka yi rowa ba don ba addini ba ne, ba taimakon Allah addini Allah ba ne. In ka je ka ba da sile 5 a family support program, da wanda ba da agiya da wanda ba da karuwa duk ɗaya ne, duk barna ne. Family support program a rushe a ɗabi'a ta musulunci, wai abu a wayewa mata kai banda wayewan alkur'ani. Ka je ka ba da kuɗi a fito da matan karkara da matan musulmi su fito su yawo tsirara, su ki aure, su ki haihuwa, su ce ka ba da kuɗi a taimaki addini. Ga masallatai da makarantu, ba za ku ba da kuɗi a gina ba. Amma da an ce gwamna zai zo, ko matan gwamna, ko matan shugaban kasa, wata babba za ta zo, kowa so yake zo ba da kuɗi don a gan shi, don yi nemi kwangila a bashi. Ka gamu da Allah yi. Yawma taral mala'ika la bushra. Ga aikin alkhairi ya gaba an dame mu. Yau ba ga gidauniya, ai first lady za ta zo. Yana so a gan shi wurin bai bayar ba, ai babban mutum ne, a ga manya ba gan shi ba. Dama ka ga manyanci a lahiran ka tafi. Allah ce ba sa rowa. To nan wallahi in baka je ba, baka ba da ko kobo ba, kai daidai, baka yi rowa ba. Ka san kullum shi mugu in ya nemi abin ka baka bashi ba, sai ce kai rowa. To inda Allah ke nufi da rowa shine rowa a wurin aikin addini. Amma domin kai rowa a wurin barna, baka yi rowa ba, kai daidai. To wannan sifofin masu imani kenan. To sai Allah ya nuna ayyukan da ba za su yi ba. Allah ce wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar. La yad'una ma'a Allah ilahan akhar. Su ne wanda ba sa bauta wa Allah tare da wani. Kun ga sifofin masu imani da aka jero, da za a fara nuna mana abin da ba za su yi ba, sai aka kore kafirci domin shine babban illa. Allah ce wayannan masu imanin ba sa bauta ma wani Allah, ba za su kuma hada kowa da Allah ba. Muwahhidin mukhlisin, Allah kadai suke bautawa. Wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ba sa kisan kai, ba sa taimako a wurin kisan kai wacce Allah ya haramta a kashe. Wannan Allah na magana ne da musulmin duniya gaba ɗaya. Kowane irin musulmi ya shiga ciki. Kana soja musulmi ka shiga ciki, domin sojan bai fi musulunci ba. In kana dan sanda ya ka shiga ciki, aikin dan sanda bai fi musulunci ba. In kana custom ya shiga ciki, uniform custom bai fi na musulunci ba. In ka wa har majarra. In kana likita, kowa ya shiga ciki. In ko ka zabi uniform ka kan addini, ka gamu da Allah. Wala yaqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Allah ce ba sa zub da jini, ba za su kashe rai ba wacce Allah haramta a kashe sai da cancanta, ita ma ta abin da za ka kashe ta. To hadarin da muke ciki kenan. Kaga mun koma ga fassarar wannan aya, wa'annan masu yin mulkin nan bai kamata a kashe su ba kenan. Kashe su fasadi ne, wallahi barna ne. Kuma in aka zo aka ci gaba da irin wannan jina ne, Allah kadai zai da jarumtar da zai wa bayinsa. Idan in dai za a ji shawarar mu musulmi, bai kamata a kashe su ba. Ba wai don mun ce sun yi daidai ba, don Allah ya fahimtar wannan. Ba wai don muna son su ba, ba don kuma mun goya musu baya ba, kuma ba su yi daidai ba, kuma duk mai irin ra'ayi su ma bai daidai ba. Amma Allah ne ce ga dokansa, matsayin musulmi bin dokan Allah. Idan shugaban kasa matsayinsa soja musulmi ne, tilas ya bi umarnin Allah sama da uniform sa. Wannan Allah ne ya faɗa. Duk wata doka ƙarƙashin dokar Allah take, wa khasan wurin mai imani. Allah ce masu imani ba sa kisan kai in dai ba da cancanta ba, domin barnan da ke cikin zub da jini ba da haƙƙi ba. Sai lokacin da Allah zai halicci annabi Adam, abin da mala'iku suka fara faɗa, suka ce, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a." Suka ce, Allah, za ka sake kawo wata halifa kuma ban kasa, wanda za su ci gaba da barna a cikin kasa, kuma tana kwararar da jini, ta kashe juna. Ba ga shi ana yi ba. Banda bayin Allah masu imani, musulmin da aka mai da kisan kai ba komai ba. Wanda jinin mumini guda ɗaya, manzo alaihi salatu wasallam ce, in ji Allah da kansa hadisul qudsi, ya ce rasa mumini ɗaya, wato a wurin Allah ya fi gushewan sammai da kasa. Saman nan guda bakwai da kasan nan guda bakwai a gusar da su a wurin Allah ya fi sauƙi da kashe mumini guda ɗaya. Ma'ana fushin da Allah ke yi in an kashe mumini ɗaya, wallahi da za ka iya rusa saman nan, ka rusa su, kasan nan ka kwashe, Allah ba zai wannan fushi ba. Kuma Allah ta nuna wata aya, a antum ashaddu khalqan am sama'u banaha, ko? Allah ta mu, mu mutane mu muke da ƙarfi, mu muka fi girma ne, ko mu ne muka isa, ko saman da gina ta? Kai ma baka ce kai ba ne. Wa ka soma ga basir, ga amosani, ga ciwon sanyi, ga hati, ga wannan, ga wannan, gobe kuma ga kabari. Ka duba saman nan, shekara miliyoyi nawa suke. Kun bai kun tana tsaye ba gyara. Mai Allah Tabaraka wa ta'ala ce, huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal ghafur. Huwa alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut. Hal tara min futur. Sai zaki to farji al-basara. In ka duba baka gani ba, ka share ido da kyau. Ka san ka duba bai dan bishi bishi, sai ka dan share ido ko? In ka duba yayi abin ya dan ma dan duhu duhu haka, ka dawo ka share ido da kyau, ka sake dubawa, in ji Allah, ko ka ga inda ya gude. Allah Amma wallahi Annabi alaihi salatu wasallam ce, in ji Allah, da kashe mumini ɗaya ko maka rushe sammai da kasan ya sauƙi a wurin Allah. Yana yiwa ka rusa samman nan da kasan nan, Allah ga dama kai ka aljanna ka iya wallahi, amma ka kashe mu'min wallahi ba ka shiga aljanna. Domin manzo alaihi salatu wasallam ce man a'ana, ba ma man qatala ba, man a'ana ala qatl mu'mini walau bi shatri kalima jaa yawm al-qiyamah maktubun bayna ainihi ayisun min rahmatillah. Ba man qatala ba, man a'ana, ba wanda ya kashe ba, wanda ya taimako ya ba da tasa gudunmuwa ko da da shawara ne a wurin kashe mumini. Ran tashin kiyama ga tamfi inji Annabi a goshinsa, wannan ba shi ba rahaman Allah. Wallahi wanda ya ce ba Allah tsare mu da wannan, mu duba halin da shi, mu dubi da ake tafiya da siyasu. Siyasa ta zo musulmi a yi sallah a sahu ɗaya, amma kuma siyasa ya koma ya kulla maka masa sharri saboda jahilci da kafirci da fasikanci da rashin sanin da rashin hankali. Me aka yi siyasa irin na kafirai? Haka musulunci ke siyasa don ka samu mai kuɗi ko wani matsayi. Amma ana kashe yan uwa, ana wa juna sharri, ga sunan nan yana ta faruwa. To ya waɗannan mutane za su zama mutanen kirki sai abin da Allah ke so? Allah ya riga tsine masa, mugu mutum ne, yayi abin da Allah bai so, ya hau matsayin da ba nasa ba ne, yaushe ne ba aikin kirki? In ana son a samu shugaban ƙwarai a na musulunci, kada ya ba kowa ko kobo. Duk lokacin da za a yi siyasa a ce shi an ba da kuɗi, to ba shugaban da ko an zaɓe shi aikin banza ne. Shi da kansa ya nuna shi mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne. Ya sai shugabanci da kuɗi, ya zai muku aikin alkhairi? Ya ba da, ya kashe miliyan 1000, ya hau, ku zai wa aiki sai ya biya kuɗi, sai ya biya, ya fanshe kuɗi da kuɗi, sannan in ma zai yaushe ga arna sun samu gaba. Bashin IM da kalu da mu daga nan bashi nan bashi ya zo biya, ga bashi matsiyata, ga bashi shi aljihunsa, yana so ya biya arna, yana so ya biya kansa, yaushe zai muku aiki? Mutum ne zai yana neman gwamna sai ya ba da cin hanci a bashi gwamna, yaushe zai muku aiki? Mutum na neman minista sai ya ba da cin hanci. Da Allah mu dubi wannan. Manzo alaihi salatu wasallam ce wanda ya nemi shugabanci kada ku bashi, ba mutumin kirki ba ne. Amma dan abin duniya, naira 100 ko naira 1000, a zo a sai imanin ku, ku zabi fasiki ya zama shugaba, a zo kuma na kuka, ya za ku kuka da shi? Ba ku zaɓe shi ba. Allah sa mu dace. Allah tabaraka ta'ala ce masu imani ba sa kisan kai, akhiran ce wala yaznun, ba sa yin zina. Wa'annan laifuka kenan manya-manyan da Allah ya jero: shirka, kisan kai, zina. Kenan ma'ana aya nan ta nuna a duk duniya babu laifin da ya wuce nan guda uku nan. Duk wani sabon Allah wallahi bayan uku nan suke, malama sun yi tufaki akan wannan. Kai akwai wani hadisi da ma Annabi ce zina ke bin shirka. Manzo alaihi salatu wasallam ce bayan shirka da Allah, mutum ya zuba mani a wata mahaifa da ba ta matansa ba, shi ke biye da zina ya shirka a wurin laifi. To mun ji wayannan abubuwa guda uku Allah ba masu. Wa man yaf'al zalika, in ji Allah, natija zai biyo baki kenan. Allah ce wa man yaf'al zalika, wanda yi abin da aka masa nan, yayi shirka, yayi zina, yayi kisan kai, ko yayi daga ciki, yayi ɗaya daga ciki, ya mutu bai tuba ba, yalqa asama, zai haɗu da manya-manyan zunubai. A ina? Yudha'af lahu azabu yawmal qiyamah. Allah ce za a ribanya masa, a lillinka masa azaba ran tashin kiyama. Wa yakhludu fihi muhana, fihi fi ay fi jahannama. Allah ce zai dawwama a cikin jahannama har abada. Da wannan dalili wasu malama suka gani duk mutumin da ya mutu yana zina bai shiga aljanna. Haka Allah ya da laifukan nan guda uku: shirka, kisan kai, zina. Allah ce wa man yaf'al zalika yalqa asama yudha'af lahu al'azab yawm al-qiyamah wa yakhludu fihi muhana. Ya dawwama cikin azaban nan yana kaskantacce, wulakantacce, inji Allah. To wancan aya da malama suka ce la Allah tana iya yin sauƙi ga wannan akan wannan zina misali, inda Allah ke cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. A wata aya faqad iftara ithman azima. Allah tabaraka ta'ala ce duk mutumin da ya tafi lahira mushriki ne shi, yana hada Allah da wani a wurin ibada, ko kuma kafiri mutlaq, duk ɗaya ne, da kafiri wanda bai taɓa kalmar shahada ba da kai alhaji mai shirka, daidai kuke, ba bambanci wallahi kun tafi lahira duk kafirai sunan. Allah ce duk mutumin da ya tafi lahira yana mushriki, Allah ce wallahi babu gafara. Wannan la, amma Allah ce wa yaghfiru ma duna zalika, duna shirka ke. Allah ce amma yana yin gafara ga wata zunubi ko kuma wani zunubi wanda ba shirka ba, liman yasha, Kai ina mustawan ka? Ka san matsayin ka kai? A anta fi man sha Allah liman ya sha ya ce. To in ka sake kana yi, kai kana da garanti kana ciki ko an gaya maka kana ciki wanda za a gafarta kenan ko? Liman ya sha yana yin gafara ga sauran laifuka ga wanda ya so. Kai ina ka san matsayin ka? Kaga har yanzu malama suka ce aya nan tana nan kenan. Tun da ba kowa za a yi wa gafara ba, to wallahi yana yiwa in ka kashe mutum, domin wayannan laifuka guda biyu abin da na kama a nan su ne manya-manyan laifuka bayan shirka, kisan kai sannan kuma zina. Akwai inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajza'uhu ila ay me khalidin fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu me azaban azima. Allah Tabaraka wa ta'ala ce duk wanda ke kashe mu'mini di gangan, ya zo da fi'il mudari, wanda ke ƙoƙarin kashe mu'mini ko kuma ke kashe musulmi muta'ammidan di gangan, don kuɗi ko don mace ko don wani matsayi, ba a wuce wani abubuwa guda uku ba da za ka kisan kai, ko matsayi ko mace ko kuɗi, saboda za ka kashe mutane. Aka sani kisa saboda su ne, musamman wa khasatan a tsakanin musulmi. Tsakanin mu da kafirai kan saka iya zuwa ta wani jiha ba ta wannan ba, amma in musulmi ne ba a wuce wannan abubuwan nan guda uku. Aka sani kashi 100 za a samu 99 a cikin waɗannan ne, ko mulki ko mace ko kuɗi, ko zuwa ka kashe mutane. Allah Tabaraka wa ta'ala ce duk wanda ya kashe mumini digangan fajaza'uhu jahannama. Sabi kenan, sakamakon sa jahannama. Ba kirikiri ba ka ce malam, ba kirikiri ba, ba adani ne, adani ne, menene adani jadele ba, ba ala gwan ba, fikir mene ba komai wurin da wurin da air condition daidai ne. In an ga haka da azaban Allah da za zarto ana yanke ka kullum ba za ka mutu ba wallahi. Alaƙon ko a ina ne ba komai ba da wurin azaban Allah. In kana da imani kare shi ka mutu ka shiga rahmar Allah. Amma shi ake tsoro in an ga mutum alaƙon ya shiga uku, an ga mutum kirki ya shiga uku, in kana da imani ba ka shiga komai ba. Bayan Allah masu imani, Abu Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Abu Hanifa duk kurkuku suka mutu. Amma fajza'uhu, Allah ce jahannamu, sakamakon su jahannama, fajza'uhu jahannam. To wallahi ayi hasara. Allah ce khalidan fiha, in ya shiga jahannaman nan ya tabbata a ciki kenan, wanda ya kashe musulmi kenan. Bayan ya tabbata a ciki bai tsaya nan ba, wala anahu ba waƙa jiba Allah alaihi afwan gura, Allah ya yi hushi da shi, hushin Allah ya kuma fi jahannama bala'i. Wala anahu, Allah ya gada tsine masa a kuma cikin wutar. Abu adahu an rahmatihi kenan, shi ba a sa tsammani rahaman Allah ta tare da shi ko shekara biliyoyi nawa ne. Wa adda lahu azaban azima. Bayan waɗannan stamfofi guda huɗu na ƙarshe Allah ce an masa tattali wata azaba babu wanda ya san irin ta sai Allah. Wanda kashe mumini kenan. Amma wasu malama suka ce wancan aya ba mamaki mutum ya kisan kai in ya tuba ya imani Allah gafarta masa. Tun da ce wa yakuru ma duna zalika liman yasha. Amma ba yanzu muna kan liman yasha udin ba. Liman yasha ne ga wanda yake so ne, ba duka ba. Kira ko wanda zai kisan kai ko min sallansa ko min hajjinsa ko liman ne ko Alhaji waye ka dawo ma a wuta. Ya danganci irin matsayinka da irin abin da zaka kashe shi da irin manufanka, ko ka tuba Allah zai karɓa. Liman din kenan. Ya danganci yadda kai aiki. In kai aikin ne irin na kafirci ko ka tuba Allah ba zai karɓa ba wurin kisa. Haka ma zina. Da wannan dalilai wasu malama suke ganin wanda ya kashe wani mumini da gangan bai shiga aljanna, wanda ya mutu yana zina bai shiga aljanna. Amma ƙasar malamai sun tafi akan za a iya musu afuwa akan wancan hadisi. To wannan na taziri kenan gurgudun hali akan abin da shafi zina. Ina ga lokaci ya dan maso domin a kira sallah da yau akwai an tambayoyi, sai kuma Allah kai wancan sati na gaban muna rayuwa muna rayu sai mu ci gaba da noma da Allah samu dace.
أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
الله أكبر، لا إله إلا الله.
A tambayar sa kan zina a taƙaice, ya ce misali mutum ne mazinaci, to cikin zinan sai ya kwaso cuta, musamman cuta ta zamani kamar ciwon sanyi ko kuma musamman AIDS. To lokacin da ya tabbatar cewa aka auna aka gano cewa daga zina ya samu wannan cutar, to ya tabbatar dai la Allah mai yiwuwa daga nan fa duk dai daidai daidai zai mutu. To sai ce ya tuba. Misali a nan tuban da za a karɓa ko kuma zai shiga a hukuncin wadda aka ce in ya kai ga gargara in ya tuba Allah ba zai karɓa ba? Allah zai karɓa, yana da lafiya ai. Eh ƙwarai, Allah zai karɓa, amma cikin imani ne, wato tuban na gaske ne. A ba gaskiya ba ne. Eh, ba mamaki a warke wannan, ai Allah ne ga dama ya jarabce mu da rashin magani, ko maganin Allah ana gano ne. Domin babu wata cutar da ba ta da magani, wannan ba gaskiya ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce illa al-haram. Tsufa kawai abai da magani. Tsufa na da magani yawwa, amma duk cutar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce tana da magani. To Allah ga dama jarabce mu shi hana mu gano magunguna. Ya mata wa ma utitu min al-ilm illa qalila. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa ma fasha fil qaumi fasha illa fasha fihim al-awja'u allati lam takun fi aslafihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce alfasha, musamman zina da sabon Allah, bai bayyana a cikin al'umma ba, kowa na yi ba a tsawatarwa ko kuma a ci gaba da yi ba, sai Allah ya jarabci wannan al'umma da wasu cututtuka wanda da can ba san su. Zamanin da can babu irin wannan ciwo wace ciwacen za a same su ana wa'annan sabon Allah. To kaga Allah ga dama shi ne magani. Idan Allah ga dama kuma na yi warkewa ne ga dama. Idan wannan ba sharti ba ne ce duk wanda ya kama ta nan zai mutu ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Wannan bincike ne irin na likitoci, bai iya tabbata cikin ilimin Allah. Idan in ya tuba tsakanin da Allah kyakkyawan tuba, Allah zai karɓa, Allah da niyyarsa ai. In ƙoƙari ne in ya warke zai koma, ai Allah sani. Yi ƙwarai. Na'am. Tambayar sa kan hadisi manzo alaihi salatu wasallam da yake cewa duk mazinaci sai an yi da shi a gidansa ko da iyalinsa ne. To ya matsayinsa? Wannan gaskiya ne. Ma'ana yana yin mutum da mata uku ko huɗu, yana da iya ko gwargwadon biyar ne, shida ne, ko ya dai, ko yana da uwa saura dai yan uwa. To matsayin yana yin zina da wasu, to kuma za a yi da nasa wani, za a yi da wata nasa misali. Wannan shine, ina fatan fahimta, za a rama masa. Wannan tabbas hadisi ne kuma ingantacce. Allah saka da alkhairi. Wai in ya tuba fa, ai dama at-ta'ibu min zambi kamar la zamba lahu. Ai mushkilan dama mai yi, mu fahimci wanda ya yi zina da mazinaci, mazinaci daban yake da wanda ya yi zina. Wanda ya yi zina misali kamar da muka faɗa ne, idan yarin jashi ya yi amma yana dama ya tuba. Mazinaci shine wanda ya zama masa aiki. Yanda ka san matanka take a wurinka, haka karuwa take a wurin wani. Yanda ka san kana jima'i da matanka hankalin ka kwance, ka san kana ibada, haka wani ke kwance da fasika, yanda ka san yana ibada hankalin ka kwance, ba tsoron Allah, ba kunya, bai tunanin mutuwa. Kana kwance da karuwa a ɗakin ka sai ka mutu ko ta mutu, me sunan ka lahira? Ko ka je hotel da karuwa sai ka mutu ko ta mutu, me sunan ka lahira? To wannan kurun inda hankali ma ba ma laifin lahira ba, ba ka tunanin mutuncin ka. Mutum nawa ne suka je zina suka mutu a guraren zinan? Mutum nawa suka ɗauko karuwai, karuwa suka mutu a ɗakin su? To wannan shine yasa mazinaci shine wanda ya zama masa aiki. Mu iya gane azzani kenan, mazinaci ya zama masa sana'a, ya bambanta da wanda ya taba yi. Allah tsare mu. Amma in ya tuba kyakkyawan tuba ba bai koma ba, alhamdulillah. Annabi alaihi salatu wasallam ce mai wanda ya tuba daga laifi kamar ma bai taba yi ba. Na'am.
Da ya jefi wani ko wata da zina bai kawo shaidu ba, ko jefi mutum da shan giya bai kawo shaidu ba. To kaga an ce a musu bulala 80. Kamar yanzu a nan su ma a bulalan nasu, su ma a fili ne za a musu kamar wa'ancan mazinatan za ka ce a musu a fili ko za a ɓoye ne? Duk ɗaya ne. To da za a yi wa haddi a fili za a yi, ko kisa za a yi wa mutum, ya kashe mutum za a kashe shi a fili ake don a gani. Yasa wannan yayi daidai. Yasa duk mutumin da hukuncin kisa kama shi a musulunci bai kamata a wani secret execution ba, kamata a kawo public execution a kashe shi. Wannan haka Allah ya ce, wannan shine daidai. Na'am. Misali, an ce yan fashi, inda mutum mai fashi da makamai ne, ya sha fashi yana kashe mutane misali, to ko da fashin da ya kama shi in bai kisa ba an ce a kashe shi. To ce misali haka din ne na ɗaya, ta ɗaya kenan. Ta biyu ce da shi ne soja suke hukunci misali cewa duk wanda suke da niyyar juyin mulki misali, la'alla suna da wata manufa in sun samu nasara su kashe wa'ancan da za su musu juyin. To da wannan manufan ta sa a su ma suke kashe wa'anda suke niyyar. To da bambanci. Shi wanda yake dan fashi, wanda an tabbatar yana fashi, ya taɓa kashe mutum ko yana kashe mutane, dama musulunci ya ce a kashe shi. Wani ya tabbata kasa na kashe shi. Misali wanda kuma suke yi yunkurin za su yi juyin mulki, sun fara fafutuka suka kashe mutum ɗaya misali, shi ba su yi nasara ba aka kama su. To ko da duk garin nan ne duk za kashe su, ko da mutum da suka kashe a musulunci. Amma in suna niyya a musulunci ba su yi ba, aka ce musu ba dama kashe su dan ba su kisa ba. Idan ko da mai fashi da makami ne bai taɓa kashe kowa ba aka kama shi, ba za ka kashe shi ba. Ina fatan fahimta. Wannan shine. Sai dai kuma hukuncin kisa akwai wato wasu shurut wanda da wahala ƙwarai. Akwai wani in an kashe shi to ba za ka kashe wanda ya kashe shi ba. Kaga za a yi mamaki ko sa ce mai dalili. Mai yiwuwa shi wannan da aka kashe shi ma ko hukuncin kisa a kansa. Ina fata fahimta. To wannan shine. Yasa in akwai hukuncin kisa akan wanda aka kashe to ba za ka kashe wanda ya kashe ba. Misali wancan kaddara babban mutum ne ya taba kashe wani, da yana babba ba ce maka komai ba. Ka san a Yahudu babba shi ne laifi ba laifi ba ne. Babba na iya kashe yaro ba abin da za a masa, amma in yaro kashe babba sai a kashe shi. Yasa mutum na wani babba ko mai kuɗi ko da babban ma'aikaci ko wani mai mulki ko da mai matsayi, shi ya taba kashe wani domin matsayinsa, to shi an kashe shi ba za a kashe wancan ba musulunci. Yasa sharadin a kashe wanda ya kashe mutum sai an tabbatar wanda aka kashe nan babu hukuncin kisa a kansa. Ka kuwa abin aiki ne ko? Allah sa mu dace. Hakoki kashi kashi na ko hakokin Allah kan bayinsa, akwai kuma hakoki yan uwan mu tsakanin mutane. Ce misali mutum ne ya zina da matan wani, to ka ko ya tuba ya samu wato gafara ta wata jiha, ɓangaren Allah an gafarta masa, Allah cika da yayi. To ta gurin miji fa, tunda miji na da haƙƙi tunda matansa ne, to wannan ba yadda za a yi Allah gafarta masa ya nemi mijin ya yafe masa. Mutum ya zina da matan wani, tuban biyu ne, ya tuba ga Allah, ya je wurin miji ya ce na ma laifi ka yafe mini. To malama sun yi ikhtilafa, wasu sun ce zai bayyana, wasu sun ce ba sai ya bayyana ba. Idan ce ya masa laifi ya yafe masa, domin bai kamata bayyana mummunan aiki ba. Waka malum amma aka kuma jamhur mafiya yawan malamai sun ce ba sai an bayyana ba, amma su malama sun ce tilas sai ka bayyana. To kaga kuma gaskiya ba dai mai imani gaskiya ba ya fi ya ne da za mu zo ka ce masa wani ai an yi zina da matanka ka yafe mini. To gaskiya wancan ma ba mai imani gaskiya ba ne, ba ma kai ba har matan duk kun tafi kenan, bai yafe maka kuma ita ta tafi kenan. Wa alaikum salam. Amma bai jasa mijin ya ce ya masa laifi ba, wai sai ya ce masa addu'a, yana miji addu'a mai amma wannan ce da addu'a ce wannan. A wannan addu'a ai Allah bai karɓa, ko shi mijin bai so wannan addu'a. Addu'a mai addu'a a ina bai san ka masa laifi ba, kana masa addu'a. Addu'a da kake ka same shi wani don Allah na ma laifi, don Allah ya bai min, shikenan, ba dai shi ka bayyana ba. Allah sauwake. Laƙabi da me? Na wulaya. To daura laya. Masha Allah.
Mutum saboda gudun yin zina, sai ya samu dabara
Na'am.
A wannan shirka.
Masha Allah. Tambayi guda biyu. Na farko ya ce daura laya na daga cikin shirka. Kwarai, daura laya shirka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Man ta'allaka tamima faqad ashraka. Wani hadisi. Wani hadisi na cewa man ta'allaka bit tamima fala atamma Allahu lahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga laya, wato kamar laya daga kenan a dantsin wani. Yace la mata law mitta wa alayka hadihi la ma aflata. Annabi da ka mutu wannan na tare da kai da baka tsira ba a lahira. Da ka mutu wannan na tare da kai lahira da baka tsira ba. To wannan na nuna mana laya shirka ce. A taƙaice kenan. Ta biyu ya ce mutum ne yana gudun zina ko bai da mata misali.
To yana bin wasu hanyoyi na zudda mani, wannan ma shirka ne ko laifi ne? To, lallai laifi ne. Domin akwai wani hadisi manzo alaihi salatu wasallam ke cewa sab'atun la'anahumullah. Mutum bakwai annabi ce Allah ya ce ya tsine musu. A cikin su akwai naki ya ɗau, mai auren hannunsa, mai watan tasa azzakarin sa zubo da mani. Wannan ma annabi alaihi salatu wasallam ce Allah tsine masa, shi ma bai tuba shiga aljanna. Manzo alaihi salatu wasallam ya nuna mana magani, ya ce ya ma'shara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj wa man lam yastati fa alayhi bisawm. Hada huwa. Idan maganin wanda ke gudun zina azumi, ba ka bi wata hanya ka fidda mani ba, wannan ma zina ne. Shi za laifi ne babba, a bari, wannan shine daidai. Din dai ce ake ta maimaitawa ne cewa yi misali mutum ne kamar wanda aka ce wani ya zina da matan wani, ya ce to ya tuba tsakanin da Allah, amma yana gudun kada ya je ya gawa mijin ya zama sanadiyyar ya sake matar. To kuma saboda haka ne shi zuki ya kenan ya yi daidai, ina yi daidai. Ai manzo alaihi salatu wasallam ce azambu azambu salasa, wani hadisi ce azulmu salasa, ya ce azambu yughfar wa zambu la yughfar wa zambu yujazi bihi. Annabi ce zunubi kashi uku ne. Akwai wanda mutum yayi ya mutu yana ya mutu ya ira cikin zunubin Allah har abada ba zai gafarta masa ba. Akwai zunubin da Allah ke gafartawa, akwai wanda kuma sai ya sakamako ko da ka tuba. Yace ladhi yaghfar ladhi bainaka wa baina, ladhi la yaghfar ashirku billah, ladhi yujazi bihi bainaka wa baina akhik. Wanda Allah bai gafartawa ashirku billahi, wanda Allah zai gafarta tsakaninka da shi in ka tuba, wanda ba zai gafarta ba shi ya sakayya tsakaninka da haƙi. Allah ba zai taba yafe aikin wani ba. Wannan shine abin da ke da wahala a lahira, abin da zai shigar da mutane musulmi da yawa wuta lahira hakokin jama'a, wallahi ba na Allah ba. Abin da zai shigar da musulmi da yawa wuta lahira ba na Allah ba. Ana laifi tsakanin da Allah, ana tuba, ana yi wa yan uwa musulmi ko kuma kafirai, ba a neman afuwa, ba a tuba, ba a mai da hakoki, to wannan zai kai mutane da yawa wuta. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani hadisi mai tsawo ba zan kawo shi ba. Annabi ce marashin arziki tababbe matsiyaci a lahira, musulmi ya yi ayyukan ibada tas da kyau, amma ya tafi lahira da hakokin jama'a, an kwashi ayyukan lada an biya bashi bai da komai a tura shi wuta. Da za mu yi hatara da hakokin yan uwa. Hakin Allah suka shiga daki ba ga kowa ba, in tsakaninka da Allah an ka tuba da kyakkyawan tuba an gama kan baka taɓa yi ba. Amma na mutum wallahi shi ka ga maka. Allah samu dace. Na'am. Akwai zane ce manya-manyan gidaje da manya-manyan motoci, akwai zakka akan su? To mabiya maluma yawa dai, in dai ba mota bace wanda take kadara an sai da saida ba, ta hawa misali wanda aka ce don a yi amfani da ba a ba da zakka. Haka ma gidan da aka gina ko da biliyon ne don a rayu a ciki ba a ba da zakka. Sai dai kuma mutane su yi hatara, wato kada a wuce gona da iri. Me? A mota, wai gidaje ko motoci, in dai motoci duka na hawa ne, ba sa neman kuɗi, ba sa komai, motoci na hawa ne ba komai, ko da 10 ne, sai dai taimakon ya fi. Ai gidan haya shi ke kuɗin da za ba da haya, ai gidan ke ka kuɗi shi ne jarin ai. Wannan shi na taƙaice. Sallu ala nabiyil karim.
يتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A bayan sallama ga 'yan uwa, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci tabbata ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai, kuma Allah ya haskaka zukatan shugabanninmu da taimakawa musulmi da musulunci da niman da musu, maluma, sarakuna, attajirai, mu kuma almajirai da sauran musulmi. Allah nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiya, sannan Allah nuna mana ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. Allah da hikimarsa da dasa ya sake tabbata saduwarmu da 'yan uwa musulmi a daidai wannan lokaci mai albarka a wuri maɗaukaka mafi ɗaukaka, domin ci gaba da tunatar da 'yan uwa musulmi da kanmu addininmu. Muna roƙon Allah inda za mu kuskure gafarta mana, inda muka yi muwafaka ya ba mu ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. A yau ranar Talata, 6 ga watan 3, hijira shekara 1416 shida, a miladiya kuma 1 ga watan 8 bayan shekara 1995. A to ni dai shida na san lissafin ne a kawo lissafi da fahimta ta ne dai sun ce biyar dai, to na lissafi kenan.
Amma da shida ne yau. Eh to, ala ayi halin ana iya samun sabanin lissafi da kuma da abubuwa suke tafiya. Babu laifi, ma biyar ma shidan dai Allah sa mu yi muwafaka. Allah madaukakin sarki ya nuna mana matsayin masu imani da kuma irin ayyukansu da kuma sakamakonsu. Amma kafin in yi magana kan masu imanin, farko da minti 5 ne in yi magana kaɗan akan abin da wasu sukan yi a cikin wannan wata da sunan murnan haihuwan Annabi alaihi salatu wasalam mai suna Maulidi. Wadda alhamdulillah malamai dai sun sha karantar da mu matsayin maulidi dai bai cikin addini. Kuma duk abin da bai cikin addini ko an yi shi da sunan addini ba samun lada. Za muna son mu jawo hankalin uwa musulmi mu yi ƙoƙarin riko da igiyar Allah guda ɗaya kamar da Allah umurta. Waqtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu yi ƙoƙari addinin mu ya zama guda ɗaya domin mu zama mu fuskanci alkibla guda ɗaya, mu kuma san abin da muke buƙata. Amma sau da dama aka samu reshoshi a cikin addini, to sha samu cikas wadda maimakon a sa ido a hangi abin da zai amfani musulmi da musulunci da kyakkyawan shawarwari da sauran wato himmomi da hidimomi, shi a koma kuma ana kace na ce akan kanin su musulmi, wanda ba wani abu ya kawo wannan ba illa son zuciya da kuma son abin duniya. Wadda akasarin malamai dai sun san matsayin maulidin lallabe da asali, amma suna son samun masa asali dole domin ya zama ya samu karbuwa. Su samu namu yadda muke so ko kuma yadda muka fahimci addini ne, to hutun da ake bayarwa na maulidi mu ba ma buƙata a bari, domin bai daga cikin addinin musulunci. Daga an zaba da hutun maulidi, kada a ba da shi da sunan musulunci ko kuma an baiwa musulmi. Wannan ita ce shawarar mu mu ahli sunna, matsayin mu na fahimtar mu addini, domin maulidi ba addini ba ne. Abin da ba daga cikin addini kuma ba za mu yarda a ce an ba mu hutu domin shi ba. Wannan ina fata an fahimci wannan. Ana ba da hutu a Kirsimeti, dama wannan yayi daidai da na Kiristoci. Hakan ba da hutu a sallah Idil Fitr da Idil Adha, wayannan alhamdulillah yayi daidai domin a samu sukunin aiwatar da ayyukan ibada. Amma inda ƙasashen musulmi ne, ba lallai ba ne a iya yin idi kuma a kare a koma a yi aiki. Musulunci bai hana ba, kamar ran Juma'a ne. An dace ne idza nudiya lis salati min yawmil juma'a fas'au ila zikrillah wa zaru al bai'a zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Salati fa idza qudiyat salatu fantashiru ila ain ila al-ardi kenan ya ce fantashiru fil ardi ko wabtagu min fadlillah. Wannan ya nuna mana a musulunci babu wata ranar da mutum zai kebe ce ba zai yi aiki ba, ya zama haka shari'a take. A'a, amma in shine ya huta don ya gaji, wannan babu laifi. Mu iya fahimtar wannan. A musulunci babu ranar da za a ce a huta ba a yin komai, domin komai din shine ibada. Kada mutum ya ɗauka don bai zuwa ofis shikenan ya huta. A'a, ashe kaga babu hutu kenan. Mu iya gane wannan, domin baka je ofis ba, ga wani aikin da kai wanda bi zuwa ofis shine bautar Allah. Shi yasa hutun maulidi ba hutu ne wanda ya dace da addinin musulunci ba. Yasa mu ba mu buƙatar wannan hutu, domin akan ɗauka a duniya kenan wanda ba sani ba cewa ai duk musulmi sun yi ittifaki maulidi nasu ne kuma suna yi, yasa aka ba su hutu. To mu ba mu buƙatar hutun maulidi. Yasa in gwamnati ma za ta jaye ma mu da alhamdulillah mun yi na'am da jaye wannan hutu, ba mu buƙatar shi. Na so a mana wani abu daban wanda muke so, ba hutu muke buƙata ba. To ba mu aiki ba ma huta, me muka yi sannan za mu huta? To in mun yi aiki za ce mu huta maulidi, ga ayyuka gaban mu masu yawa ba mu yi ba, a ce mu huta. Ina za mu huta? Qur'ani bai huta ba, Qur'ani bai samu tsaye ba yanzu a kasan nan. To ina musulmi ke da hutu? In har za mu tuna hutun mai ai ina ai wadara ce. Shari'ar musulunci ba ta samu tasiri ba, ta kai ka huta, ai kana cikin halaka da nadama da tashin hankali. Ai kai kanka baka da yanci, ɗanka bai da yanci, ƴarka ba ta da yanci, matanka ba ta da yanci, addini ka bai da yanci, me ya hutuka?
Wa ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'buduni. Allah ya halice mu ne don mu bauta masa, rayuwar mu gaba ɗaya bautar Allah ne. Tilas mu yi yadda kuma Allah ya ce. Ibada ba za ta tsayu ba sai an tsaye da shari'a. In har mutane suna ibada amma babu shari'a, ibada su rabi ne, ragaggiya ne. Domin bai yiwa addini ya samu tsayawa da gindi da babu shari'a. Ina fata an fahimta. Shi yasa ku ga ana ta salloli, ana ta azumi, ana ta ayyukan ibada, amma kamar babu musulmi a ƙasar. Ba ka ganin addini, asar addini ko ina, ba ka ganin gurbin addini ko ina, illa fil masajid wal madaris. Sai dai kaje makaranta.